الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. والصمد السيد والمبين، والأحد العظيم والمتين، وإنه الحق العلي الأعلى المتعالي الوتر قد تجلى. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. وإنه المجيد والعليم والقادر.
وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa san Alƙur'ani mai girma da aiki da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Yanzu za mu je zuwa ga fefa ta biyu a rana ta uku, kuma fefa ta takwas ta ƙarshe a jerin takardun da ake gabatarwa a wannan haɗuwa ta bita da aka shirya wa limamai da masu tafsiri a nan garin Kaduna. ‘Yan uwana, fefar mu ta ƙarshe wanda zai gabatar da ita kamar yadda aka tsara shine Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. Dr. Abubakar Muhammad Sani dokta ne na musulunci wanda ya ƙware a fagen aƙida da sanin addinai da ƙungiyoyin musulunci. Yanzu haka laccara ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma shine babban limami na fadar gwamnatin jihar Jigawa da ke Dutse. Kasantuwar an ɗan samu matsalar lissafi ya sanya malam ba zai samu damar gabatarwa ba sakamakon bai samu damar zuwa ba. Ya turo da takardarsa ya kuma umarci Dr. Abdulrashid Abdulghani, wanda yake shi ma dokta ne na musulunci, ɗalibi ne wanda za ku ji sauran bayanai daga mai gabatar da shi, da cewa ya zo ya wakilce shi ya kuma karanta takardar da ya rubuto. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna ta jihar Naija, shine zai jagoranci wannan zama, yayin da Sheikh Ali Mustapha zai yi ta'aliki akan fefar da Malam Dr. Abdulrashid Abdulgani zai gabatar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
أما بعد، أيها الإخوة الكرام المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan safiya ta wato Juma'a mafi daraja, mafi ɗaukakan wuni a cikin kwanakinmu na sati, a cikin wannan fili da ake gabatar da wannan daura ko semina ƙarawa juna sani, wanda wannan ƙungiya tamu mai alkhairi mai yawa ta shirya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba nata na ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah wa iyana, da kuma sauran 'yan majalisarsa da shugaban majalisar malamai da wannan kwamiti na samina ta ƙasa da suka shirya. Muna masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi akan irin wannan gudunmawa da suke ba addinin Musulunci. Sannan kuma Allah ya nufi an sanya ni in jagoranci wannan takarda mai muhimmancin gaske, wato maƙala wadda ke da take huququl a'immati alal ma'mumin wa huququl al-ma'mumina alal a'imma, haƙoƙin limamai akan mamu da ke bin su sallah, da haƙoƙin su kuma mamu da suke bin limamansu a cikin sallah. Lalle wannan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, domin duk inda aka ce an haɗu, wannan yana jagorantar wannan, lalle akwai haƙoƙi. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Qayyim al-Jawziya ke cewa: lillahi haqqun la yakunu li ghayrihi wa li 'abdihi haqqun, huma haqqani, la taj'alu al-haqqaini haqqan wahida min ghairi tafriqin wala tibyani. Allah yana da haƙoƙinsa akan bayi, bayi suna da nasu haƙoƙi akan yan uwansu bayi. Kada a mai da haƙoƙi ya zama iri ɗaya. To saboda haka lokacin da aka shigo a cikin sallah, lalle mamu da ke gaban da ke bayan liman yana da haƙoƙi akan liman, shi kansa liman yana da haƙoƙi akan mamu. Saboda haka akwai buƙatar a tashi tsaye a karantar da mu wayannan haƙoƙi, domin abu ne wanda yake faruwa a kowace rana a cikin wannan rayuwa tamu. Aƙalla a kowace rana muna haɗuwa da liman a cikin wuni sau biyar tsakanin dare da wuni. Saboda haka lalle ya cancanta mu san wayannan haƙoƙi daga bakin malumanmu. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Shine Dr. Abdulrashid Abdulghani. Wannan malami ne daga cikin malamanmu na sunna a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da tashi a cikin neman ilimin addinin Musulunci. Malam Abdulrashid haifaffe ne a garin Jos. An haife shi a shekarar meladiya shekara ta 1977, wanda ya yi karatunsa ya kammala na farko, daga nan ya zarce zuwa ƙasa mai tsarki da Allah ya albarkace shi da karatu a birnin Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya kammala digirinsa na farko, ya kuma dawo a cikin wannan ƙasa tamu da'iyan wa mubashiran wa nazira. Sannan kuma ba da ɓata lokaci ba ya zarce a cikin wato wannan neman ilimi a jami'a ta Jos, inda ya karanta digirinsa na biyu, ya kammala a shekara ta 2001 miladiya. Malam kuma bai tsaya a nan ba, ya kuma zarce da ci gaba da neman ilimi, babu tsayawa sai an taɓo wato bakin boda, inda ya zarce a jami'a Usman Dan Fodiyo wadda ke a cikin garin Sokoto, ya karanta Digirinsa ta bakin Malam Kabiru Gombe ko kuma Malam Bahaushe gaba ɗaya, digirin digirgir, inda ya kammala karatun a shekara ta 2011 miladiya. Yanzu dai malam cikakken dokta ne. Muna fata Allah ya sanya masa albarka, ya sai ma al'ummar musulmi albarka da wannan karatu nashi. Ba dan ɓata lokaci ba, zan ba malam fage, za mu zo mu san wane ne Dr. Abdulrashid Abdulghani. Allah ya sa albarka. Wa tafaddal mashkuran ma'ajura wa hafizahullah wa iyana.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu wannan dama da ya haɗa mu a wannan wuri saboda ƙara wa juna ilimi da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Wannan takarda, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa da kuma shugaban zama, maudu'i ne akan haƙoƙin liman da mamu da suke bin sa sallah, da kuma haƙoƙin mamu da ke kan liman a matsayinsa na shugabansu. Asali wannan takarda ce da malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Thani a Birnin Kudu da ya shirya ta, amma saboda abin da mai gabatarwa ya faɗa bai samu ya zo ya ƙaddamar ba. Amma alhamdulillah, saboda duniya yanzu ta haɗe, sai ya turo mana kuma ya bani izinin in gabatar da wannan maƙala. Malam ya fara cikin muƙaddimarsa akan cewa cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala shine ya tsara komai bisa ga yanda tsarin zai tafi, waɗanda abin ya shafa su ji daɗin rayuwarsu, kuma idan suka yi wa Allah biyayya sai su samu lada kuma su samu kyakkyawar rayuwa. Daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya tsara shine harkan shugabanci, musamman ma bisa ga karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aikin ibadan da muke yi sau biyar a kowane wuni, wato ita ce sallah, Allah ta'ala sai ya sanya ta kasance bisa ga jagoranci, a samu shugaba kuma a samu waɗanda ake shugabantansu na jagorantar wannan. Mala yake cewa babban hikima da za ka iya fahimta akan wannan shine rayuwar musulmi ba zai tafi ba sai da tsari na shugabanci. Wato kamar malam yana ishara da cewa dole sai an samu shugaba, kuma aka samu shugaba ana so da shugaba ya san me yake yi, yana da ilimin da ake buƙata daidai gwargwado, saboda hayaniya ba zai taba shiryar da mutane ba. La yuslihun nas fawda la sirata lahum wala sirata idza juhaluhum sadu. Malam yake cewa cikin mafi muhimmancin abin da ya kamata mu bayyana shine haƙoƙin da ya rataya a wuyan liman dangane da mamu, da kuma haƙoƙin da ya rataya a wuyan masu bin sa sallah dangane ga limaminsu. Ba don komai ba, saboda a matsayinka na musulmi Dole ne in ma ka kasance liman ko ka kasance mamu. A matsayinka na musulmi dai da ya damu da addininsa, baka rabuwa da wannan. In ma ce kai kullum kake jagoran al'umma a cikin sallah ko kuma ana jagoran ka, shi kowanne ya kamata ya san haƙoƙin ɗan uwansa. Malam yake cewa saboda wannan zama da kuma wannan takardar ya raba ta kashi huɗu, wanda ni na ƙara na biyar. Yake cewa na farko, a tarihu bil mustalahat alwarida fil unwan, ya mana bayani akan kalmomi da suka zo a taken wannan makalar. Nukta ta biyu, haƙoƙin wato mabiya da suka rataya akan liman. Abu na uku, haƙoƙin liman ko kuma mamu da ya shafi ɓangaren kiransu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu shine haƙoƙin liman shi kuma da ya rataya a wuyan mabiyansa da suke bin sa sallah. A ƙarshe na ƙara masa da khatima. Malam ya fara da bayanin kalmomi da suka zo a wannan taken, haƙoƙin liman akan mamu da kuma haƙoƙin mamu akan liman. Za ka iya cewa guda uku ne kawai: haƙoƙi liman da mamu. Abinda in aka ce haƙƙi shine nauyin da ya rataya a wuyan mutum, wanda in ka kalli wannan ta mahangar shari'a, abu ne da mutum yakan iya saba wa Allah in yayi sakaci da shi, in bai gudanar kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarni ba. Ashe abu ne da in kai kana iya samun lada ko za ka samu lada, idan ka ƙi kuma ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, kalimar imam. Imam shine jagora, shugaba akan kowane abu. Shugaba sawa'un wanda ke shugabantar mutane akan alheri, ya nuna musu hanyar da ta dace, ko kuma shugaban da yake batar da su, yake halakar da su, shi ma imam ne a harshen Larabci, shi ma ana ce masa imam, kamar yadda ayoyin Alkur'ani da dama suka, ko kuma suka wata aya cikin Alkur'ani take nuni da wannan. Amma saboda wannan makala an ɗau ɗaya daga cikin ma'anan wannan kalima ta imam da ke nufin jagoranci a cikin sallah. Saboda ko da istilahi na shari'a, imam yakan iya nufin shugaba ga baki ɗaya, kamar ka ce shugaban ƙasa ko shugaban daula. Amma saboda wannan makalar ana nufin, haka bayani akan imam, ana nufin limamin da ke jagoran sallah. Kadalika kalima ta uku, wato al-ma'mum, wanda ake jagorantarsa, wato mabi wanda yake bin liman sallah, shi ma akwai wasu haƙoƙi a wuyansa. Bayan wayannan ta'arifatin da malam ya kawo, malam sai yake cewa ka sani cewa amma imamatu sughra wa hiya imamatu sala fa hiya irtibatu musallina bi irtibatu musalli bi musallin akhar. Cewa shugabanci da ake nufi a sallah ita ce alaka tsakanin wani mai sallan da wani, bi ma'ana akwai alaka tsakanin liman da mamu, wanda sallan mamu kan iya samun matsala in ya ƙi yi wa liman biyayya, kamar yadda addinin mutum kan iya samun matsala idan ya ƙi ya yi wa imam da shari'a ta yadda da shi biyayya. Abu na biyu, mala ya ce haƙoƙin mamu akan liman. Me ya kamata liman a matsayinsa na jagora, kuma yana jagoranta mutane akan aiki mafi girma, aiki mafi daraja cikin ayyukan musulunci ga baki ɗaya, wato ita ce sallah. Mala yake cewa ya zama wajibi akan liman ya san cewa fa babban nauyi ne ya rataya a wuyarsa a matsayin shi na wanda yake jagorantar mutane ga aikinsu na ibadan da ta kasance mabuɗinsu na shiga aljanna, miftahul jannati sala. Kadhalika yana jagorantansu Akan aikin da idan suka inganta shine aikin farko da za musu hisabi akan sa gobe kiyama. Idan aka zo sallah ta inganta, to duk abin da za a tambaye ka bayan haka na da sauƙi. Idan sallah abin nan sallah kuma ta samu matsala, to lallai kan sauran ayyuka ma za su samu matsala. To dole liman a matsayinka na jagora kana tunanin wannan. Ashe kana tuka mutane ne a cikin wata mota, in ma ka kai su ga nasara ko ka halakar da su. Allah ya tsirar da mu gabaki ɗaya. Saboda haka akwai wayannan haƙoƙi da ya zama wajibi ka fara kulawa da su. Na farko, alhirsu ala ikmali salati haythu takunu mithla salati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙari kaga ka inganta sallah ta yadda za ka riga jagorantar al'umma da waɗanda kake jagorantar su sallah, ka cika sallah kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Wannan haƙƙi ne na farko. Su sun amince da kai, amana suka baka cewa ka jagorance su. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'ida: sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duk sallar da za ku yi, ku yi yadda kuka gani nake yin ta. To ashe a matsayinka na liman, kai karan kanka wajibi ne ka san yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sabida ka shugabanci mutane bisa ga hasken karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa abin takaici yanzu shine wasu wa min mabtuliya ba'dul a'immati bihi, ya ce wasu masu jagorantar mutane a cikin sallah Allah ya jarabe su da wani abu, shine ba su iya jagorantar mutanensu bisa ga karantarwa yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sallah. Sabida me? Sabida shi yana da nashi matsalolin, yana gaggawa, ko kuma yana so ya samu yardan wasu da suke bayansa suke sallah. Yana ganin in ya ce komai yadda annabi ya yi haka za a yi, to wasu cikin masu sallah za su yi fushi da shi. Saboda haka shi yana mai ƙoƙarin gamsar da su. Amma mala yake cewa yuridu hadha Imam, irin wannan liman abin da yake so shi ne yurdi ba'd nas bi sakhatillah, zai sa wasu mutane su ji daɗi, amma ko da Allah ta'ala zai yi fushi da shi. Saboda haka abu na farko dole ne liman ya kula da wannan. Mala yake cewa inna ba'd al-a'imma, wasu daga cikin limamai yana tsoron me mamu za su faɗa in na yi sallah yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, za su yi fushi da ni. Yake cewa zai ba mu misali, mala ya ba mu misali guda ɗaya. Yace sallan asubahi a ranar Juma'a, rana irin ta yau, abin da ya tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa annabi rahma yakan karanta Alif Lam Mim Tanzil, wato suratul Sajda, kamilatan a fi rak'atil ula. Zai karanta wannan sura daga farko har ƙarshe a raka'ar farko. Wa fi thaniyati Hal Ata 'ala al-Insani Hinu min ad-Dahr, yakan karanta Hal Ata 'ala al-Insani Hinu min ad-Dahr zuwa ƙarshen wannan sura a raka'a ta biyu. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi a sallan asbahi ranar Juma'a. Mala yake cewa sai ka samu wasu daga cikin limamai su abin da suke yi, ya san haka ne sunna, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar, amma yana tsoron in aka fara yin haka wasu za su fusata, wasu ba za su ji daɗi ba, ba mamaki wanda ya gina masallacin ba zai murna da shi ba. Saboda haka sanadiyan wannan sai ya yi hikima. Mala yake cewa wani limamin sai ya ɗauko suratu abin nan sajdan, sai ya yi rabi a raka'ar farko, ya yi rabi a raka'a ta biyu. Kaga ya manzon Allah yake yakan karanta sajda kamilatan, shi wannan shi da ya zo sai ya raba sajdan biyu, ko kuma ya ɗau Halata Alal Insan sai ya rabunta a raka'ar farko, ya yi rabunta a raka'a ta biyu. Mala ya ce kaga wannan sabawa ne game ga yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Mala yake cewa in ka tambayi irin waɗannan sai ce ai muna tausaya wa mutane ne, ai a tausaya musu.
Dakta yake cewa ayadhunnu hadha al-imam annahu arfaqu bil muslimina min rasuli rabbil alamin? Shin wannan liman kana ganin wai kai ka fi tausayin al'ummar musulmi fiye da manzo sallallahu alaihi wasallama ne? Ayadhunnu anna hadiyahu akmal min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam? Kai wannan tsarin da kake bi shine yafi cika fiye da na manzo sallallahu alaihi wasallam? Malam sai ke kawo, kaka ɗauka wannan ra'ayinsa ne, sai ke kawo maganan wani babban malami, yake cewa ya kulu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ku ji abin da Sheikh Uthaymin yake faɗa a kan wannan: idza kana indahu jubnun la yastati'u ma an yaqra alif lam mim tanzil. Idan ya kasance liman yana da rauni, ba zai iya karanta suratul sajda ba, ko kuma ya rashin sa'a bai ma haddace ta ba, wa hal ata kamilatan, ko ba zai iya karanta hal ata alal insan kamilatan a cikin sallah ba, me ya kamata yayi? Sheikh Uthaymeen yake cewa falyaqra bi suwarin ukhra, to ya karanta wata sura ma. In sabbi isma rabbikal a'la kake iya karantawa daga farko zuwa ƙarshe, haka zaka yi, ko kuma ka ɗau wata suran da kana iyawa. Fal amru wasi walhamdulillah. Yake cewa amma an yuqassima ma atammahu annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ka raba abin da manzon Allah ya yi ta cikakkiya, suran da ya karanta ta cikakkiya, kai ka zo ka raba su. Fala yakhfa ma fi hada min mudaddatin lis-sunnah. Ce duk wanda ya wannan bai buya ba cewa lalle wannan yana karara yana saba wa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin abubuwan da ya kamata liman ya kula da su, ya san haƙƙi ne da ya rataya a wuyansa, al-itminan fi sala, ya samu nutsuwa cikin sallah, musamman a ruku'insa da sujjadansa, da lokacin da ya taso daga ruku'i, da lokacin da kuma ya taso ko kuma zama tsakanin wato sujjada guda biyu. Sabida haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sahabbai. Mala yake cewa abin da zai baka mamaki, malam abin nan limamai da yawa a wannan gaban kaman ma ba su damu ba. Liman baya damu wato ya yi ruku'i ya samu nutsuwa. Har ma da yake ishara cewa min al'asabi shadid, har ga masallatan Ahlus sunna. Idan wanda ba Ahlus sunna ba ya wannan, zaka ba shi uzuri, dama bai san sunna ba. Amma kai Ahlus sunna ka karanta yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya ce haƙƙi ne ka samu nutsuwa a ruku'i, ka samu nutsuwa a lokacin da kai sujjada, da lokacin da ka taso daga ruku'i, da zaman da za ka yi baina as-sajdataini. Malai ya ce duk wannan wajibi ne liman ya kula da su. Malam sai yake cewa kadhalika cikin abin da ya kamata liman ya kula da su shine ya kasance yana, ku ji wannan da kyau, malam ya ce ya kasance yana mutum ne mai kula, mai sauwaƙawa mamunsa a lokacin da yake jagorantar su sallah, ya kasance mai sauwaƙa musu. Wannan zai ba da tambaya da malam zai amsa ta gaba, cewa to ai can an ce a karanta sajda da hal'ata, kuma nan an ce kuma a kula da halin da jama'a ko kuma a tausaya musu. Malam yake cewa batun tausayawa musu abin nan wanda ba zai sa a samu sakaci na rashin cika sallah ba. Wani liman wai baya inganta ruku'i da sujjada wai dan yana tausayin mamu, ai za su gaji, saboda haka shi yasa shi sai baya cikawa. Malam ya ce wannan ba haka ba ne. Na'am, manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a gurare da dama, har Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma sallaitu wara'a imamin qat akhaffu salatan wa akhaffa salatan wala atamma salatin li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa sallah a bayan wani liman ba da yake da sauƙin lamari wajen sallah kuma yafi kowa cika sallah fiye da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe abubuwa bin suna tafiya ne, cika sallah da kuma me wato tausaya wa mamu in sahal istilah. Malam sai yake cewa amma wannan Ka sani fa cewa fa inna hadha amrun nisbi, abu ne da ya danganta. Yanzu ya za mu yi, za mu iya samun saɓani, ma musu ce liman in ma ya tsawaita ga wanda su suke ganin cewa an tsawaita, ko kuma liman ya ce bari tausaya musu ga wanda yake jin tausayinsu. Malam ya ce wannan qadiyya ce guda biyu, kuma kowanne nasi ya zo da shi. Malam ya ce abin da zai warware matsalar nan gare ka ya kai liman, sai mu koma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ya faɗi wancan, shi ya faɗi wannan, shi yake cewa a inganta sallah, kuma ya yake yi. Wannan yana tuna min abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yake faɗa kullum. Yace masu ƙoƙarin bin sunna dole ne muna haɗa as-sunanul qawliyya da sunanul fi'liyya. Sunna da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu da baki da kuma wanda ya karantar da mu a aikace. Idan ka ɗau sunna ƙauliya kadai kake aikatawa bisa ga naka fahimtar, za ka samu matsala. Saboda haka manzo Allah da ya karantar da baki sai ya kuma aikace. A wannan gabar da muke cikin magana, sai ka duba manzo Allah ya ce a tausaya ka a tsawaita, sai ka duba kamar me yake karantawa. Kaga yana karanta hal'ata da suratul sajda a ranar juma'a a rakawoyi biyu. To bi ma'ana wannan shine abin da yake daidai, shine khairul hadi din. Har yanzu abin da ke baka wannan, wani kowa wani sai ya zo kowa ya ce to ai akwai hadisin Mu'azu cewa yana tsawaita sallah, manzo Allah ya ce masa afattanu anta ya Mu'az, cewa kai Mu'azu kai fitinanne ne, ya zaka da mutane da tsawaita musu sallah? Mala ya ce kuskuren fahimta yake sa mutane su fake da wannan a daina a jefar da sunnan cewa a tsawaita sallah iya gwargwado. Riwaya ta kawo cewa shi Mu'azu yana karanta musu a sallar isha fa yana karanta suratul baqara. Sai ka auna abin da ya sa ka ce masa fattanun kenan. Ta ɓangare biyu ne. Na farko, sallan da aka fi so a abin a tsawaita ta ita ce asubahi, ba isha ba. Ɓangare na biyu shine ku duba me yake karantawa, suratul baqara. Shi yasa wasu suka ce kai kana tsawaitawa. To kaga duk magana irin su hal'ata, shi yasa abin da ya zo cewa qisarul mufassal shi ake yawan karantawa. Allah ta'ala ya samu dace. Malam ya ce dole duk wayannan a duba. Malam ya kawo nusus da yawa a wannan gaba wanda lokaci ba zai ba mu damar mu karanta su ba. Nukta ta gaba da yake wajibi akan liman ya kula da su su ne abin da ya shafi daidaita sahu na mamu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan jaddada wa sahabbai mahimmancin su daidaita sahu, ya ce aqimu sufufakum, ya ce wa suddul khalal, yake cewa la tad'u al-furujat lishaitan, da kuma nusus da yawa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Har ma yake cewa la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina adhhurikum, imma ku daidaita ko kuma wa qulubikum, imma ku daidaita sahunku ko kuma Allah ta'ala ya sanya gaba da abin nan sabanin juna zukatanku. Ashe daidaita sahu yana da alaka da zuciyarmu. Ashe duk masallacin da mutane suna sallah ba su daidaita sahu, to da ƙyar su ƙaunaci juna, bal ma zai sa ma su ƙara ƙyaman juna ne. Mala yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmancin daidaita sahu da yake damuwa da shi, idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi yin sallah zai tsaya ya ce a daidaita sahu. Har wani sahabi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya juya baya ya kalli mamu, kaga ya juya wa kibla baya, ya kalli mamu yana daidaita sahunsu, yana daidaita cewa ku daidaita. Har ma wata ran manzo sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa a daidaita sahu, sahabi mai riwaya ya ce sora kiris manzon Allah ya kabbara harama a fara sallah, sai ya ga wani cewa shi fa ya dan saba wa sahu, kirjinsa ya fi fitowa bai daidaita sahu ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fasa kabbara, sai ya juro har yake gyarawa, yake cewa za ku daidaita sahu ne ko kuma sai Allah ta'ala ya jefa saɓani a tsakaninku? Wannan ya nuna cewa dole ne liman yana kula da sahun mamu. Balma sahabbai sun gaya mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokacin da kansa yake bin sahu, har ma sahabin yake cewa manzon Allah yakan dafa wato abin nan jikinmu saboda ya mana gyara. To wai an samu canjin lokaci a cikin sallah. Almuhim, wannan ya nuna cewa kaɗan daga cikin abin da liman yake kula da shi kenan. To bari mu wuce haƙƙi na biyu saboda an ce an samu canjin lokaci, an rage lokaci. Akwai haƙƙin da ya shafi liman ya kasance mai karantar da mutanensa. Wannan a dunkule saboda lokaci, abin da malam ya kawo a nan shine, a matsayinka na liman kai jagora ne, to wajibi ne a kanka ka kasance mai karantar da su addini. Ba wai a yi sallah a tafi ba, ka karantar. In ma kana iya gayyato wani yana karantar da suka sa musu darasi. Daga cikin abubuwan da malam ya faɗa, wajibi ne liman ya kasance yana kulawa da rayuwar mutanen da yake musu sallah, wanda ba gan shi a masallaci ba kwana 2 kwana 3 a bibiya. Abin da ya shafi rayuwarsu, wato ta tattalin arziki da ilimi da ilimin 'ya'yansu da iyalansu, a matsayinka na liman ka riga kula da wannan dangane da wannan. In kana iya samar da makaranta na yara a samar, abin nan na mata a unguwa, dole ne a matsayinka na liman ka kula da wannan. Ba wai kawai kai ka yi sallah shikenan ka fita ba. Daga cikin abubuwan da malam yake cewa dole ne liman ya kula da shi saboda a samu nasara, ka yi ƙoƙari ka yi haɗa kai da sauran limaman da suke eriyan da kake. A san me matsalan in unguwa ce, in gari ne, a san me matsalan al'umma, kuma zai taimaka maka kai matsalan da kake ganin matsala ce kawai a unguwarka ko a masallacinka, sai ga ashe akwai irin ta a wannan masallacin. Ba mamaki su sun daɗe da magance wannan matsalar. Malam ya ce wannan yana da matuƙar muhimmanci liman ya kula da wannan. Nukta dole dai ta tsallakawa da yawa saboda lokaci. Bai bari zo nukta ta ƙarshe da malam ya kawo, shine haƙƙin mamu a gurguje. An ce lokaci yayi. Su mamu malam yake cewa su sani cewa fa tunda sun ba liman amana na ya jagorance su, to dole ne su san cewa ya zama nauyi a wuyansu su yi masa biyayya aqallu shay akan abin da aka ɗaura shi shugabanci. Malamai fuqaha da dama suka ce wanda ke saba wa liman da gangan sallarsa ta ɓaci, saboda haka dole ne ku masa biyayya. Abu na biyu, ku kasance masu girmama liman. Duk al'umman da ba sa girmama limamansu to yana da wuya su yi sallah yadda ya ta dace, saboda a cikin sallah ma yana jin cewa ya zai bi wannan miskinin, musamman irin masallatai da ake ginawa a gidan masu kuɗin nan. Saboda haka dole ne a kula da wannan. Malam yake cewa daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mamu su kula da shi dangane ga haƙƙin wanda yake jagorantar su sallah shine idan ya ɗan makara to su kasance masu jiransa. Wannan ita ce sunna hakikatan, wanda kuma min al'asabi shadid muna sakaci da wannan. An sa ƙarfe 7:30 za ta da isha, bakwai kamar wasu na gaggawan ma 7:30 ta yi, wani seconds kawai yake dubawa. 7:30 dot liman bai zo ba sai a naɗa wani kawai. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, sahabbai sun taɓa jiran manzo sallallahu alaihi wasallam musamman sallar isha har wasu suka kama bacci, har Umar ɗan Khattab yake cewa ya Rasulullah, mata da yara fa sun yi bacci. Sannan manzo Allah ya taso yayi sallah. Almuhim yana karantar da su cewa jinkirta sallah, amma duk da haka ai ba wanda aka nada yayi. Malam yake cewa dole ne wannan su a gurguje. Abu biyu da ya rage, malam yake cewa mamu su yi hattara kar su kasance masu bibiyan kuskuren liman. Wani kullum yana sahun gaba kawai yana jiran inda liman zai yi kuskure ne dan ya tattara wannan a samu abun faɗa. Duk masu bin sallah bayan liman da suke wannan lallai ba su yi abin da ya dace ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam yake cewa daga ƙarshe, kai a matsayinka Na liman, bayan ka jagoranci mutane, mamu ku taimaka wa liman wajen gyara masallaci. Liman shi wajibinsa ne ya karanta da ku, ce to masallaci fa ya kamata a yi kaza, a yi kaza. In ma akwai kwamiti, a matsayinka na liman kai shugaba ne na kwamiti gaba ɗaya. Wani liman one man show ne, ba shi ne kai, wani shine ma mu'azzin, shine mai kiran sallah, shine mai kula da kaza. Wannan aiki ba zai yiwu ba. Mala ya ce dole a raba, kuma in aka ba mamu su taimaka masa akan wannan. Wannan shine a gurguje saboda lokaci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله، بارك الله فيك وجزاك الله بخير، وأفادنا الله بما في هذه المقالة من الفوائد الجمة. Allah ya saka malam da alkhairi. Wato a Sheikh Ali Mustapha daga birnin Maiduguri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shugabanninmu, manya-manyan bakinmu, shehinan malamai, limaman juma'a da ma'aikata, ina mai gabatar da gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musamman muna godewa mai gabatar da wannan fefa a maimakon Dr. Abubakar Muhammad Birnin Kudu bai samu zuwa ba, ya zo ya wakilce shi wajen gabatar da wannan fefa, wanda bisa hakika a cikin takdim nashi lakad ajada wa afada, ya kyautata kuma ya fa'idantar, duk da bai samu cikakken lokaci ba la'akari da yanayin lokaci aka takaita, amma ya ba da lubbin maudu'i da aka bashi. Allah ya saka da alkhairi. Wanda ya gabatar kamar yadda aka ce shine Dr. Rashid Abdulgani, wanda yake abokin karatunmu ne da muka yi karatu tare a jami'ar musulunci, wanda yanzu shi dokta ne kuma yana karantarwa a jami'a ta Gombe. Allah ya albarkaci rayuwarsa. Maudu'i da ya gabatar dai, kamar yadda muka ji, hakkokin imam akan mamumi da hakkokin mamu akan imami. Da farko shi malam ya gabatar da kalma ta imam jagora ne, shugaba ne, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa izi butala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu jarrabawa, ya cinye waɗannan jarrabawoyi duka. A dalilinsa Allah ya yi masa tukunci da cewa zan sanya ka jagora, sai ya nemi kuma ya tabbatar da wannan a cikin zuriyarsa. Sai Allah ya ce alkawari na ba da wannan tukunci baya samun azzalumai cikin zuriyarka. Kenan limanci nadi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya cancanta, yana da good qualities da quantity, sai a gabatar da shi ya zama shine jagora. Jagoranci da imam yake yi jagoranci ne a cikin sallah. Amma yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, aka hadu a cikin Sakifa na Bani Sa'ida, a lokacin da aka samu ƙungiyoyi uku cikin wanda suke so su zabi halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ta tattaru akan Abubakar radiyallahu ta'ala an, wanda dalilinsa Umar ya kafa hujjan cewa ai ya kasance yana wakiltar manzon Allah a sallah in baya nan, to tunda ya yi musu jagoranci a cikin ibada gaban Allah, ya cancanci ya zama shine shugaba a cikin harkoki na duniya. Kenan liman ba kawai a cikin sallah ne yake ku yi kaza ko in yayi ana yi ba, har a cikin rayuwa ana zaune imam shi jagora ne. Dole ne ya zamo imam ya ba wa ainihin mamu nashi hakkinsu.
Bai bambanta tsakanin mai kuɗi da talaka ba wajen amsa gayyatansu, wajen zuwa jana'izansu, yin ta'aziyya, jajantawa, duk wani abin da yake wa mamumai ya zama yana da manhaji guda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya bambanta tsakanin mabiya idan suka gayyato shi. Tsohuwa za ta gayyato shi gidansa, baya cewa ke tsohuwa ce, zai amsa kiranta ya je, har aka nuna masa inda zai yi sallah don ta ɗaukar tabarruki a wurin wannan manzon Allah ya sallah a wurin. Wannan yana nuna cewa liman jagora ne, kuma shugaba ne, kuma uba ne ga kowa da kowa. Saboda haka mai ta'aliki dama ba shi da lokaci kamar mai takdim, tunda mai takdim ma shi ma an rage lokacinsa, darura ne dole a rage lokacin ta'aliki. Ba shakka abin da ya gabatar ma ya amfanar, in ba dan tsari da aka sa dan a tashi a yi ta'alikin ba. Saboda haka Allah ya barkaci abin da ya gabatar, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun gode da wannan kalmomi da ya bayar, Allah ya bashi lada. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka malam da alkhairi. Yan uwa, mun ji wannan makala wadda tana da matuƙar muhimmanci ta samu lokaci, to sai dai alhamdulillah abinda muka samu Allah ya sanya mishi albarka. Kamar yadda muka saurari malam wato Dr. Rashid Abdulghani ya ba mu haƙoƙi, daga cikin abin da ya sauka mun samu guda huɗu. Liman ya kasance mai riko da sunna a cikin limancinsa. Na biyu, ya zama mai natsuwa da cika rukunan sallah. Na uku, ya kasance mai sassautawa ga mamunsa ba tare da zubar da wasu haƙoƙi na sallah ɗin ba. Na huɗu, karantarwa da tarbiyyantarwa. Wannan ɓangare da yawa akan samu sakaci daga limamai, ba sa kula da karantar da jama'an da ke bin su sallah. Za a shekara 10 bayan liman amma ba a samu wani ci gaba ba. Saboda haka faɗakarwa ne ga limamai su kula da karantar da mamu, musamman alƙur'ani, tare da kuma tarbiyya ta musulunci. Daga cikin haƙoƙin mamu mun samu malam ya kawo mana guda biyar: su kasance masu da'a, su kasance masu girmama liman, su kasance masu iya haƙurin jira ga liman, su kasance masu takatsantsan wajen tonon silali ga limaminsu, su kasance na biyar masu haɗin kai da shi wajen ci gaban wannan masallaci. Wayannan abubuwa kawai sun ishe mu a cikin tsawon shekaru, mu je mu yi nazarin su, mu ɗabbaka su. Allah shi ba mu iko. Zan takaita ni ma a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.